نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Sama ko?
وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don a cikin wannan masallaci mai albarka tare da 'yan uwa masu albarka, ba don kuma ba sai don yin wa'azi da kuma walima da yamma akan wannan aure na ɗan uwa Malam Khamis Almisri. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan aure, ya tara su a cikin albarka, mai tara su a cikin dukkan alkhairi. Alhamdulillahi, wannan aure ne da wato ko kuma wannan muhalli ne da ya zama na lazimta kai na wajibi na zo, saboda ka'ida ina yin karatu ran Lahadi kuma ba na son ne fashi. To amma dai mu dai inda aka ce akwai ahlul Qur'an, to wannan zai sa mu ji cewa wato harkar su harkar mu ci, saboda babu abin da zaka samu kai kima kai daraja irin Alqur'ani, domin Qur'ani magana ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa'jirhu hatta yasma' kalam Allah. To da haka duk wanda kuma yake ya zanto cewa yana da alaka da wannan Alqur'anin, to zai yi kima, zai yi daraja, zai yi kima, zai yi daraja, saboda littafi ne mai albarka. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya tara mu a cikin albarka Alƙur'ani, ya sa kuma Ƙur'ani ya cece mu. Ina da tunanin me ya kamata na ba wa 'yan uwa a cikin guziri. Wato dan wanda na zo na tarar yana yin wa'azi tun farko, sai na ga yayi magana akan cewa ya kamata idan mun zo muna auratayya to mu ringa yin abin da ya kamata. Wannan yasa sai na ga cewa hadisin Suhaib ibn Sinan Rumi, hadisin ajaban da amril mu'min, inna amrahu kullahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min, in asabathu sarra shakara fa kana khairan la, wa in asabathu darra sabara fa kana khairan la. Hadisin Muslim ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abun mamaki, abun burgewa ya tabbata ga al'amarin mumini, domin shi mumini dukkan al'amarinsa alkhairi ne. Ma'ana duk abin da zai sami mumini mai kyau ko mara kyau za a gan shi alkhairi ne, domin shi mumini in abin murna, abin farin ciki ya same shi, to ba abin da dan mumini zai sai godiya ga Allah ta hanyar ƙara da'a, ta hanyar yin abin da Allah ta'ala yake so, sai ga abin ya zama masa alkhairi. Haka idan abu kuma wato na musiba, na damuwa ya same shi, to mumini kuma sai ya haƙuri, amma wannan musibar da komai sai ka ta zama masa alkhairi. Hakikanin gaskiya abin da Allah yake so idan ya mana ni'ima shine mu gode masa. Shi yasa za ka samu magabata suna cewa ba abin da ke dawwamar da ni'ima irin godiya ga Allah, ba kuma abin da yake tafiyar da ni'ima da sauri irin saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Qur'ani a cike yake da wannan, ya gaya mana wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa can ƙarshen suratul Nahl, ya ce wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi'an'umillah fa'adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasna'un. Allah ya buga mana misalin wani alƙarya, wani gari. Garin ya kasance ga zaman lafiya sannan ga nutsuwa, saboda me? Arzikinsu, abincinsu yana zo musu ta ko'ina a yalwace. Amma da Allah ya musu wannan baiwar, kawai sai suka butulce wa Allah, suka ringa saba ma Allah maimakon su gode masa. To daga nan sai Allah ya canja. Dama Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sai Allah ya canja, fa zaqa Allahu libasal ju'i wal khawf. Sai Allah ya dandana musu tufafi na tsoro da tufafi na yunwa. Bima kanu yasna'un, ai bi sababi ma kanu yasna'un, saboda abin da suka kasance suna aikatawa na saba ma Allah. Inda za ka kalle ne yin Najeriya, ka tambayi wanda zai iya baka labarin Najeriya kai shekara 20 ma baya, 30 zai gaya ma cewa kamar wannan ayar ta sauka a kanmu. Dan a lokacin ga zaman lafiya. Na san kwana-kwanan nan in za mu tafiya mu je Sokoto, za mu je Kebbi, za mu je Jigawa, za mu je Bauchi, ba ma kunna motar mu tafi sai 12 ko ƙarfe 1, sai mu asuba a garin mutane, sai a ɗauka a nan ma kwana. Amma yanzu na tabbatar ko da za a baka kuɗaɗe masu kima a ce ma ka ɗauki hanyar Zamfara bayan sallar magariba, akwai matsala. A da abinci ba komai ba ne, baƙo zai so ba a san shi ba, sai a sauke shi a gari a mai hidima. Aramomi da suke towa da almajiransu sai a zo a ɗauke su a ba su gida su zauna a yi musu hidima. Dan Allah zai yi ba zai yi ba, saboda ana cikin yanayi na rashin abinci, yanayi na yunwa. To amma me ya ja wannan shine saba ma Allah subhanahu wataala. Allah ya ba mu labarin Sabi'awa da suke da aljannatai dama da hauni, in sun ɗiba sai su dawo, amma da ƙarshe da suka wato suka butulce wa Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah maɗaukin sarki ya canja musu da goruba da makarya da tsamiya. Sannan Allah ganuwar jikin arimu Allah ya buɗe ta, ruwa ya zo dai lalata gonakin nasu. Allah ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal. Sai Allah ya ce kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Fa'aradu fa arsalna alaihim sayla al'arim wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. سيتي ذلك جزيناهم بما كفروا. سيتي وهل نجازي وهل نجازى إلا الكفور. Kaga Allah ya musu wannan saboda sun yi watsi da ni'imar da Allah maɗaukin sarki musu. To da haka kullum abin da ake nema shine ɗan adam ya zama ni'imar da Allah maɗaukin sarki ya masa ya zama yana godiya ta hanyar karewa Allah da'a. Shi sa wani daga cikin magabata, na farko dai makaho ne, na biyu kuturu ne, na uku yana da sanko, na huɗu hannunsa ya shanye. Amma sai yake yin addu'a sai ce na gode wa Allah wanda ya bani lafiya daga cututtuka da yawa da ya jarraba halittunsa. To wani sai gan shi yana wannan magana, yana yi wa Allah godiya a wannan halin. Sai ce kai, to kai mai Allah bai ma ba wanda zai tauye ka, amma gashi nan kana cewa ka gode wa Allah wai ya baka lafiya, to daga ina baka lafiya, ta ina take? Sai ce kaga bawan Allah, Allah ya hore min lisanan zakiran, ya hore min kalban a lisanan zakiran kalban shakiran, sannan kuma Allah ya bani wato badanan alal bala'i Sabira. Yace Allah ya hore min harshen da zan ringa ambaton Allah da shi, Allah ya hore min zuciya mai godiyar Allah, sannan Allah maɗaukin sarki ya hore min jikin da duk jaraba da Allah ya min akan jikin kuma ina yin haƙuri da ita. To kuma wannan haka ake so bawa ya zama. Abin da nake so na ce a nan shine lalle ya kamata idan Allah maɗaukin sarki ya mana ni'ima mu zo muna godiya ga Allah, domin wannan shine abin da Allah yake so mu yi. Allah da yawa annabi Dawud ni'ima sai ce i'malu ala Dawuda shukra, amma sai ce wa qalilun min ibadiyash shakur. Yace yan kaɗan ne daga cikin bayina za ka ga suna godewa. Kaga bawa yana godiya, yanzu kai ka kalle ka la'alla dan baka ci abincin safe ba, baka ci abincin rana ba, sai ka dinga tunanin ba abin da Allah ya ma. Wata rana na je Saudiya, ina jin around 2006 ko 2007, bayan mun yi jifa mun gangaro, sai na zo na ga wani mutum a cikin kura. Mutumin ba shi da hannaye iya nan, ba shi da kafafu iya nan, ko mutumin makaho ne. In za ka sa mai sadaka sai dai ka jefa a jikinsa, mai tura shi a kura ya ɗauka. To kai ka kalle ka, hannayenka guda biyu ga su nan, kafafunka ga su, kuma kana gani. Wannan ya tabbatar da cewa Allah maɗaukin sarki ya ma ni'ima mai girman gaske wanda ya kamata ka gode masa. Shi sa shaidan ya alƙawarin cewa ba zai bari mu zama daga cikin bayin Allah masu godiya ba idan Allah ya mana ni'ima. Thumma la'atiyannakum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim, ya ce wala tajidu aktharahum shakirina. Ba za ka same su da yawan su suna gode ma ba ta hanyar kadaita ka da hanyar yi ma da'a. Na Abdullahi dan Abbas ya fassara da cewa wala tajidu aktharahum muwahhidin, ba za ka samu da yawan su suna kadaita ka akan ni'imar da kai musu ba, kana yin wato suna yin abin da ya kamata. Shi ko Allah yana da ka'ida. Ka'idarsa shine in kana so Allah ya ƙara ma ni'ima, to shine ka gode wa Allah a lokacin da ya baka wata ni'imar. Wa ista'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi la shadid. Abin da nake so na ce yan uwa, dukkan ni'imar da Allah ya mana, to abin da ya kamata a ganmu shine a ganmu Gurin da'a ga Allah, wurin ambaton Allah, wurin yin abin da Allah yake so, sai Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana. Sai Allah maɗaukin sarki ya yi mana baiwa, baiwar da za mu sha mamaki. Shi sa abin da na so na gaya mana waɗansu darussa ne a cikin wannan hadisin da na buɗe wannan magana da shi. A gurguje zan faɗa. Na farko dai, hadisin abin da ya nuna mana kwaɗaitarwa akan imani, cewa shi mumini kullum yana cikin alkhairi da ni'ima. In Allah ya baka abu mai kyau, to alkhairi ne, dan zaka yi godiya ga Allah. In Allah ya jarrabe ka, to zaka yi haƙuri. Ya inganta hadisi cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da Allah zai ba wa bawa abin ya zama ya yalwace shi, sannan wannan abin ya zama ya fiye mai alkhairi da komai, sama da Allah maɗaukin sarki ya bashi haƙuri da juriya. Sama da Allah ya bashi haƙuri da juriya. Allah ya jarrabe ka, ka haƙura, sai ga Allah maɗaukin sarki ya baka falaloli da yawa. Me yasa Allah maɗaukin sarki a lokuta da dama yake yin jarabawa? Ai yakan yi jarabawa ne don ya ga waye zai yi haƙuri, waye zai zauna akan hanya ta daidai, ya yadda cewa Allah maɗaukin sarki shi ya ɗora masa wannan, ya haƙura, kuma ya ga alkhairi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu, mu sani cewa wannan hadisin ya koyar da mu cewa duk lokacin da Allah ya jarrabe mu, abin da ake buƙata shine mu yi haƙuri, mai juriya. Abu na uku, abin da ake so shine duk lokacin da Allah ya ba mu wani abu na ni'ima, na farin ciki, na jin daɗi, to mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar ƙara ɗa'a. Wannan ne zai sa Allah maɗaukakin sarki shi kuma ya ƙara mana irin wannan ni'ima. Abu na huɗu, wato shi imani ne ke sa bawa ya gode wa Allah a lokacin da Allah ya mai ni'ima, amma ba imani sai abin da ya ga dama. Shi sa za ga wani in ya samu kuɗi sai zama mazinaci, ɗan shaye-shaye, ɗan kaza, ɗan kaza, saboda mai babu imani a tare da shi. Amma mai imani in ya samu kuɗi yanzu, abin da zai shine ya ciyar da iyalansa, ya gina makaranta, ya gina masallaci, ya taimaki masu da'awa, ya taimaka wa makota, ya yi duk abin da ya kamata. Imanin ne zai sa yi wannan. Abu na gaba, cewa duk lokacin da Allah ya ma ni'ima, to in ka mu'amalanci ni'imar nan yadda ya kamata, to abu biyu ne zai same ka. Na farko, za ka ji daɗi lokacin da wannan ni'imar ta same ka. Sannan na biyu kuma, za ka ji daɗi saboda Allah ya yi ma taufiƙi da ka gode masa akan wannan ni'ima. Da haka duk mutumin da yake neman wato jin daɗin rayuwa a duniya da lahira, to ya ɗauki halaye guda biyu: yin haƙuri a lokacin da musiba ta same shi, sannan kuma da godiya ga Allah da ƙara ɗa'a ga Allah lokacin da wani abu na farin ciki ya same shi. Sannan abu na gaba, mu sani cewa lallai Allah maɗaukin sarki zai jarrabe mu da abubuwa masu kyau, zai jarrabe mu kuma da abubuwa na sharri, dan kawai Allah ya ga me zami. Wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Za mu jarrabe ku da abin da yake alkhairi ne, za mu jarrabe ku da abin da yake sharri ne, dan ya zama jarabawa a gare kuma gare mu za ku dawo. Duk abin da Allah ya baka, in Qur'ani Allah ya baka, to jarraba ka yi, za ka riƙe shi, za ka yi aiki da shi, za ka karantar da wasu, za ka yi duk abin da ake buƙata da shi. In ilimi ya baka, Allah jarraba ka yi. Idan kuɗi Allah ya baka, Allah jarraba ka yi. In lafiya ya baka, jarraba ka yi. Kamar yadda idan Allah maɗaukin sarki ya haɗa ka da wata cuta, jarraba ka yi. In ya haɗa ka da talauci, shi ma jarraba ka yi. To dai abin da ake so shine ka ɗauki mataki irin wanda ya dace. Shi sa malamai suka ce duk wanda yake son rabauta, to ya ɗabi'antu da ɗabi'u guda uku. Lalle na da kyau mu saurara. Duk wanda yake son rabauta, to ya zama abubuwa guda uku su ne aikinka. Na farko, idan Allah ya baka, ka gode. Ya ake godiyar? Shine za ka yi godiyar ta ƙara ɗa'a ga Allah. Za mu koyi wannan a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun kalli hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Aisha. Annabi sallallahu alaihi yakan tashi sallah cikin dare, kafarsa na kumbura. Aisha ta ce, ya ma'aikin Allah, ya zaka ringa wahalar da kanka bayan Allah ya gafarta ma zunubin da kai da wanda za ka yi a gaba in ma ka yi? Muna gane da sun ce wai nabiyun karimun ma asaqattu rabbahu, annabi ne mai girma da bai taba saba ma ubangijinsa ba. Abin da yake nufi, Allah ya ce inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Amma mai annabi sai salama ya bata ansa, sai ce ya Aisha tu afala akuna abdan shakura? Yace haba Aisha, ni ba zan zama bawa mai godiya ga Allah ba, da Allah ya min ni'imar in na yi zunubi da ya yafe, in zan yi a gaba ya yafe. To ai bai kamata a ganni, karamci shine kar a ganni a gurin saba masa, amma a ganni a gurin dagewa da bautata masa.
Shi sa za ga 'yan Badar, kamar yadda yake cikin hadisin Muslim da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'alla Allah tala ala ahli Badrin fa qala a'malu ma shi'tum qad kafartu lakum. Allah ya tsinkayi wanda suka je yaƙin Badar ya ce ku je ku aikata abin da ga dama, na gafarta muku. Muna gane ha? Malamai suka ce sai suka ƙara kusanci da Allah, suka ƙara da'a ga Allah, tare da cewa Allah ya ce su abin da suka ga dama. Yanzu Allah a ce a Najeriya a ce an yadda ka je kai abin da ga dama Allah ya gafarta ma, da abin da shugabannin Najeriya za su fara janye mana shine numfashi. Sai su tattara shi a kwalba sai an siya. Bayan nan kuma su ringa ƙara farashi, su ringa ƙara farashi, su ƙara farashi har sai talaka ya mutu. Har sai talaka ya mutu. Da haka in cikin talakawa ne kuma daga yau matarka ta zama ba taka ba, dan wani zai ƙwace ta. Gidanka ya zama ba naka ba, zai ƙwace. Amma su sai suka ƙara da'a ga Allah subhanahu wataala. Abu na gaba shine idan Allah ya jarrabe ka, ka yi haƙuri. So da yawa Allah maɗaukin sarki yana jarraba ka ne saboda ƙaunarka, dan ya tsarkake ka. Shi sa in kai imani abin da zai biyo baya shine jarabawa. Alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Da kana yin imani Allah zai jarrabe ka. To in Allah ya jarrabe ka, me ake so ka yi? Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Muna gane ha? Da za karanta hadisin Suhaib, shi ma hadisin Muslim, hadisin Rabbil Gulam, in ka ɗauko shi tun daga farkon sa har ƙarshe, za ga mutane ne suke cewa sun yi imani, sun yi imani, Allah yana jarrabar su. Dan Allah ya tabbatar da masu imanin gaskiya, ya tabbatar da masu imanin ƙarya. Dan Allah ya ɗaga darajar waɗansu, ya kankare waɗansu zunubi, shi sa Allah yake jarraba. Sannan abu na uku da za ka riko da shi ka samu wato yardar Allah da jin daɗi shine in kai zunubi ka nemi gafara, kai istighfari. In dai kana kai zunubi ka nemi istighfari, to wannan zai taimaka wa rayuwarka sosai yadda ya kamata. Darussan da ke ciki suna da yawa, amma abin da nake so na ce shine duk lokacin da Allah maɗaukin sarki ya baka ƙaruwa, musamman irin wannan ta aure, dan aure kima ne da daraja. Abdullahi dan Abbas ya gamu da Sa'id ibn Jubair. Abdullahi dan Abbas ya ce masa yayi aure, ya ce masa li'anna khaira hadhihi al-umma aktharuha nisa'a, domin wanda wato lalle mafi alkhairin wannan al'umma shine wanda ya fi su yawan matan aure. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan ya fi kowa yawan matan aure, dan haka ya fi kowa alkhairi. Wasu malaman suka ce a'a, abin da ake nufi shine mai mata ɗaya, mai mata biyu ya fi mai mata ɗaya. Yanzu kaga malam Kamis ya fi mai mata ɗaya. Ai na batan gane duk wani mai mata ɗaya a nan gurin daga jiya malam Kamis ya fi shi dan ya ɗaga shi, saboda mai khairu hadhihi al-umma aktharuha nisaa. Sannan mai mata uku ya fi mai mata biyu. Dan haka shi malam Kamis yanzu in ya ga masu mata uku dole ya ringa sara musu. Muna gane ha? Sannan mai mata huɗu kuma ya fi mai mata uku amma da kaɗan. Yanzu kaga Malam Ibrahim Kaduna shine yafi kowa tunda shine mai mata guda nawa? Mata guda huɗu. Shi ma haka ne ko? To Allah ya sa dai su zama muslimatin mu'minatin qanitan. Muna gane ha? To dan haka in Allah ya ma wannan ni'imar, abin da ake so ka gode wa Allah ta hanyar da'a. Amma abin da yake ba da mamaki, na ji dan uwa yana magana akai, ni ba zan yi reference da kowa ba. Shi aure ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? To za ka tashi ka gode wa Allah ta hanyar da ta dace, mana ka yi abin da shi ne ya kamata. Kamar yadda sallar Ahlus sunna ta bambanta da wanda ba Ahlus sunna ba. Farko ma dai aqidar ta Ahlus sunna daban take da aqidar wanda ba Ahlus sunna ba. Sannan ibadun Ahlus sunna ba daidai suke da ibadun wanda ba Ahlus sunna ba. To ya kamata a ga gudanarwar da auren Ahlus sunna kuma ba daidai da irin waɗanda ba Ahlus sunna ba. Amma Ahlus sunna, mutumin gari yayi fati, kai ma kayi fati. Matar ta fito da tsiraici, kai ma taka ta fito da tsiraici. Matar ta yi ba daidai ba, kai ma ka yi ba daidai ba. Waɗanda ba Ahlus sunna ba in suna biki za a ga ango da amarya suna rungumar juna, kai ma ka zo ka rungumi matarka a gaban mutane. To me bambancin ka da wanda ba Ahlus sunna ba? Me bambanci?
Ina fahimtar addini take? To da haka ya kamata mu ji tsoron Allah, mu yi abin da ya kamata. Shi ilimi da kake ganinsa wato amana ne, kuma wallahi dukkan abin da kai ba daidai ba Allah zai tambaye ka. Kuma ga ka da ilimi, ka ƙi yin aiki da ilimi, to akwai matsala a cikin shi. To da haka a matsayinmu na musulmi wanda muka yadda cewa hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita kaɗai ce hanya, to wannan hanyar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ya kamata mu gyara. Fatan mu Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da mu, ya sa aljanna makoma mu. Abu na ƙarshe wanda zan rufe jawabi na da shi, shawara ce ga ango da amarya. Na taɓa karanta wani littafi, da turanci aka rubuta littafin, amma sai aka ambaci waɗansu abubuwa guda biyar. Aka ce in dai ana so a samu wato successful abin relationship, wato alaƙa da ta yi nasara, ko ta aure ko ta wani abu, to ana mata wato wannan alaƙar ana mata da baibayi da abubuwa guda biyar. Abu na farko, a samu abin da ake kira mutual understanding, fahimtar juna. Malam Kamis ya fahimci amaryarsa, ta fahimce shi, a san halin juna. Dole ne wannan. Kuskuren da mutane suke, abin da ake yi a gidana sai malam ya ce shi ma dole sai an masa. Muna gane ha? Sai malam ma ya ce sai an masa. To ba lalle ba ne kuma abin da aka mun a gidana ya dace da abin da aka yi a gidanka. Akwai wata hikaya da ake bayarwa, ba fa a littafi take ba, amma dai wani mutum ne zo yana girmama matarsa, yana mutunta ta, yana mata kirki. Sai wata ƙawarta ta ce mata, "Wai ke, me yasa na ga mijinki yana miki haka ne? Komai kike so sai yayi?" Sai ta ce, "Eh, mijina yana sana'ar gwal. Duk ran da ya zo da gwal da yawa sai in ɗauki guda ɗaya sai na ajiye, sai da na tara gwal da yawa. Wata rana sai kasuwa ta juya mai baya, wato sai kuɗin mutane suka karye a kansa, aka kai shi gurin hukuma, har aka yi hukuncin za a sai da gidansa. Ya zo da daddare kasa bacci. Na ce, 'Me ya same ka?' Ya ce, 'Ai gashi gashi gashi, gidana za a sayar.' Ta ce, 'Ba za a sayar da gidanka ba.' Ta ce, 'Ɗauko wancan mazubin.' Ya ɗauko. Ta ce, 'Juyo ya gani.' Sai ga gwal da yawa. Sai dai ka je ka siyar ka biya bashi. Ya je siyar, ya biya bashi, ya sa jari. Wannan yasa yake girmama ta, yake mutunta ta. To ita ma wannan mata ta ce ta samu makami. To ita kuma mijinta jarida yake sayarwa. Idan ya kawo jarida sai ta ɗauke ɗaya ta ajiye. In ya kawo jarida sai ta ɗauke ta ajiye. In ya kawo jarida sai ɗauke ta ajiye. Shi ma sai irin wancan yanayin ya same shi. Ta ce, "A ai ba yadda za a yi a sai da gidanka, kawai kwantar da hankalinka." Ya ce, "Ɗauko mazubinta." Kawai sai je ɗauko, sai aka juya jarida. Ita kuma jarida matsalar ta shine in ba a sai da ita a ranar ba ta zama kwantai. Da haka daga nan ya ce, "Yar banza, dama ke kika sa kuɗin mutane sai karya a kaina." Idan ku fahimci cewa abin da aka yi a nan gidan ba lalle shi za a nan gidan ba. Bari ma misali, yanzu wani ba zai damu bai zo ya tarar da matarsa ta tafi unguwa ba tare ta tambaye shi ba. Amma wani idan ya suke matarsa ta suke tarar da ita ta tafi unguwa, to zargin mazina ne zai biyo baya. To da haka a fahimci juna, a yi mura'atin halin juna don a zauna lafiya, shine mutual understanding, a fahimci juna. Na biyu sai suka ce sai an samu abin da ake kira tolerance. Tolerance, yanzu nan da kake ganin mu, da za ka je ka sami iyalinka, wani je sami iyalinka ce, "Muna so ki gaya mana alkhairinsa da sharrinsa," duk ta sani. To duk mutumin duniya yana da alkhairi, yana da sharri. To abin da ake kira da tolerance shine a jure ma juna. Mijina na san yana da matsala kaza da kaza da kaza, bari in jure. Matata na san tana da matsala kaza, bari in jure. To wannan zai taimaka alaƙar ta yi nisa. Abu na uku suka ce sai an samu abin da ake kira patience, haƙuri. Menene bambancin tolerance da kuma da patience? Shi tolerance, dama ka san mutum yana da hali kaza kuma halin bai ma ba, amma sai ka jure. Wannan shine tolerance. Shi kuma patience, wani abu zai ma sabo wanda baka san shi da shi ba, shi kuma sai kai haƙuri a kansa. Suka ce dole sai an samu wannan. Abu na huɗu suka ce sai an samu abin da ake kira forgiveness, yafiya. Me yasa sai an samu yafiya? Saboda ba yadda za a zauna mutum biyu, aboki da aboki, mata da miji, uba da ɗa, sai wani yayi wani ba daidai ba. Shi sa za mu ga cewa hatta mutanen da suka fi kowa alkhairi, mu ɗauko Abubakar da Umar, sun taɓa saba. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin gidansa ya ce yana gane Aisha in ta fushi da shi. In ta yi fushi da shi za ta rantse da cewa rabbil Ka'aba ko wa rabbi Ibrahim, na rantse da ubangijin Ka'aba, na rantse da Ubangijin Annabi Ibrahim. To me bambanci kuma da Rabbi Muhammad? Ta ce wa Rabbi Muhammad. Ranar ba za ta ce na rantse da ubangijin Annabi Muhammad ba. To in tana fushi da shi sai dai wa Rabbil Ka'aba wa Rabbi Ibrahim, amma suna zaman lafiya wa Rabbi Muhammad. Muna ganewa? Shi sa ta mata kana bata mata rai, ɗanta yana yin abu kaɗan sai ta kwaɗe ka, ta kwaɗe ɗan. Ba wai tana nufin wai ɗanta take so ta kwaɗe ba, kai take so ta gana azaba. To da haka dole sai an samu abin da kira forgiveness. Muna ganewa? Sai an samu forgiveness. Ka yafe mata, ta yafe ma, shine aure zai zauna daidai. Abu na gaba sai suka ce sai an samu abin da kira secrecy ko confidentiality, sirri. Bari in gaya muku, duk wani relationship da za a sa third party a ciki, to haka yi wasa sai ya lalace. Shi sa miji da mata su fahimci juna, su tsara wa kansu yin sulhu. Bari mu ba ku wani labari ni ya shafa. Uwar gida na mun yi aure sama da shekara 20, amma mun yi wa kanmu alƙawari duk wani abu da muka samu na problem za mu zauna mu tattauna. Shi sa a tsawon wannan lokacin ba mutumin da ya taɓa mana sulhu, ba mutumin da ya ce muna da problem kaza. Wata irin mata ce kawai, ka san dai ana cewa muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin. Ma salisu me haka? Ai ban je ma inda nake so na je ba. Muna gane a samu sirri, kar ka yadda lalle lalle a ringa samun sirri. A wannan sirrin kuma har ita matar ka ringa sirranta ta. Shi yasa ga ba daidai ba ne mu zo muna yin biki, wai muna fito da matan mu social media, wai mu rungume su, wai mu musu kaza. In soyayya kake ji, wani yayi soyayya da ta ninka taka so 100. In zaman lafiya kake ji, wani yana zaman lafiya da matarsa sama da so 100. Amma kamar yadda wani dan uwa ya bayani cewa al'adar Larabawa shine hatta sunan matarsa boyewa suke. Shi sa malamai suke tambaya, duk mutumin da yake ta'ammuli da Alqur'ani ya san wannan. Allah ya ambaci sunan Maryam a cikin Alqur'ani ya kai so 30 ko sama da haka. Amma ka taɓa tunanin wace irin hikima ce ta sa Allah yake ta ambatan Maryam, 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 Maryam a cikin Alqur'ani? Ka taɓa tunani? To saboda na daga cikin hikima daga malamai suke faɗa, ai ana tuhumar Allah Tabaraka wa Ta'ala cewa Maryam ai matarsa ce, cewa shine uba ga Annabi Isa, wanda kuma Qur'ani ya sauka mai da yaren Larabci. Inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, qur'anan arabiyyan, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundirin bi lisanin arabiyyin mubin. Qur'ani balarabe ne. To tunda za a yi magana da yaren Laraba, su kuma ga al'adarsu, dan Allah ya debunking wannan zargin da ake masa, sai ya ringa cewa Maryam, wazkur fil kitabi Maryam wa Maryam ibnata Imran. Ya ringa faɗan Maryam, Maryam, dan su fahimci cewa ba matarsa bace, dan da matarsa ce ba zai ambaci sunanta ba. Da Allah mun gano nan. To da haka ƴan uwa mu koyi irin waɗannan abubuwa. Na zace da ƙarshe ko haka nace kuma Salisu. To da ƙarshe, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da na.